Yadda nake ganin masoya na, irin fitowar nan da dai a Labarina da aka kashe ni, to yadda suke ta magana akan me yasa aka kashe ni, to gaskiya ina jin daɗin hakan sosai.
Za mu sake fara da gabatar mana da kanki da kuma ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki, da wa muke tare.
Da farko dai sunana na Firdausi Yahaya. Ni dai 'yar Sokoto ce, amma asali na 'yan Nijar ce. Muna zama a Sokoto, kuma na yi primary school ina a Sokoto, na yi secondary a Sokoto. Na tsinci kaina a Kannywood don ni gaskiya tun tashi na ina son acting haka. So kuma da ikon Allah dai ina faɗa ina so in yi, so kuma dai har na kai wannan mataki.
Shin akwai wanda ya miki hanyar shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ne? Idan akwai ɗin, wane ne?
Eh to, wanda ya min hanya gaskiya wani ɗan uwana ne haka. To sai na ga yana ɗan da alaƙa da su. To shine sai na yi magana da shi. To shine sai ya ce min gaskiya a Kannywood waɗanda ya sani dai, waɗanda ya san za su sa ni kai tsaye, shine Malam Aminu Saira ko kuma Ali Nuhu. To shine fa da ya musu magana ya ce to ba damuwa, zai sa ni, amma dai sai na tabbatar da in dai iyayena sun sani kuma sun yarda. In yayi magana da iyayena ya tabbatar da yardar su kuma sun amince. To shine fa aka ce to za a sa ni. Aka kira ni na je. So da na je dai aka yi training ɗina. Ban taɓa ganin dai yadda ake fim ba, kuma ban taɓa yi ba. Sai time ɗin da aka kira ni na je aka yi training ɗina, na yi kwanaki ana training ɗina, ana nuna min yadda zan yi, kuma ina ganin masu yi suna yi. So a hankali a hankali dai har ya shiga jikina har aka zo aka sani.
To kamar wane ne za a iya cewa ubangidanki a Kannywood?
So gaskiya ubangidana dai shi ne Aminu Saira.
Fina-finai nawa kika taɓa fitowa a cikinsu zuwa yanzu daga shigowarki?
So na dai wani fim mun yi shooting ɗin shi, amma dai har yanzu ba a haska ba. Amma Labarina dai shine fim ɗina na farko.
Bayan fara fitowarki a cikin fim, yaya mu'amalarki ta kasance tsakaninki da ƙawayenki da kuma waɗanda kike tare da su?
To gaskiya mu'amala yadda muka saba mu'amala da su, muna mu'amala da su har yanzu. Kawai dai sai dai irin yanzu yadda ka ɗan samu canjin rayuwa. So amma dai mu'amalar mu ta da tana nan, sai dai yanzu ya danganta yanayin aiki ya maka yawa. So ba za ka samu time ɗin zama da su kamar da yadda kuke ba. Amma dai mu'amalar mu tana nan, duk waɗanda nake tare da su muna waya, muna chatting, sai dai haɗuwan ne dai.
A rayuwarki menene yake faranta miki rai?
A yanzu dai abin da yake faranta min rai shine yadda nake ganin masoya na, irin fitowar nan da dai a Labarina da aka kashe ni. To yadda suke ta magana akan me yasa aka kashe ni, to gaskiya ina jin daɗin hakan sosai, saboda yadda suke son su dinga gani na a shirin, to kuma sun ga an kashe ni, to suna magana akan abin sosai. Ina jin daɗi sosai gaskiya.
Firdausi, menene abin da zai iya saka ki kuka?
To abin da zai iya sa ni kuka, to ina tuna dai irin halin rayuwa yanzu da rayuwa ta canza, abubuwa suka canza. So gaskiya in ina tuna wannan zan iya yin kuka.
To kamar tsawon mintoci nawa kike shafewa kina yin kwalliya?
So gaskiya ni bana kwalliya. Ni ba ma'abociyar kwalliya ba ce. In dai zan yi kwalliya to sai in zan yi hoto haka, to zan je a mun makeup. Amma da kaina dai gaskiya bana kwalliya. Kawai in zan fita dai na yi wanka zan ɗan gyara fuskata, amma bana kwalliya.
Yauwa, aƙalla samarinki sun kai nawa?
Samari, ba da saurayi.
To kamar su wane ne taurarinki a cikin 'ya'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood waɗanda suke burge ki kamun da ki shigo?
A ina da su taurarin da nake so a maza dai gaskiya ina son Sadiq Sani Sadiq. Fim ɗin shi yana burge ni, ina son acting ɗin shi. A mata kuma masu tasowa yanzu ina son Maryam Yahaya. Na baya baya kuma ina son Aisha Tsamiya. Akwai su dai da dama ina son su.
Ke inda a son samu ne a zaɓinki, a wane matsayi kike so ki dinga fitowa a fim ko role ɗin da kike so a dinga baki?
Eh gaskiya ni duk role ɗin da aka ban zan iya yi. Sai dai kawai role ɗin da na fi so, ina son role ɗin irin na soyayya haka, to gaskiya ya fi burge ni haka, ko kuma irin role haka na irin kaman Shagwaba shagwaba haka, sangartacciyar mace, irin dai irin wannan role, to gaskiya sun fi burge ni haka. Amma kowane role aka bani, insha Allah zan iya fitowa.
Ba a cika raba mata da 'yan gulmace-gulmace ba. Shin Firdausi ita ma tana ɗan yin gulma?
To ai yadda ka ce mata ba a raba su da gulma, to kowace mace tana gulma. In dai ta samu ƙawarta haka, ƙawarta ta samu labari, za ta zo ta mata gulma. Ke ma in kin samu za ki je ki mata gulma. To mata kowa yana gulma ma yanzu ma, har mazan ma yanzu sun fara.
To ke a naki ɓangaren, an taɓa kama ki kina yin gulman ne?
In zan yi gulma, daga ni sai ƙawata muke gulma, ba wanda zai ke kama.
Ƙawa. Yawa, wace ce ke babbar ƙawarki?
Eh to, babbar ƙawata gaskiya ita ce Mina. Amma ina da ƙawaye waɗanda muke zama da su, amma wacce na fi yawan zama da ita, ita ce gaskiya Mina yar Sokoto ce. So gaskiya ban da wata ƙawa dai da ta wuce wannan wacce muke zama sosai. Amma ina da ƙawaye waɗanda muna chatting, muna waya, amma dai wacce dai na fi zama da ita, ita ce gaskiya Mina.
Ok, to a cikin nau'ukan abinci wanne kika fi son ci?
Ina son shinkafa da wake da mai da yaji.
A shin akwai yiwuwar nan gaba za a iya ganin Firdausi tana rawa a cikin irin waƙoƙin nan da ake yi na soyayya, waɗanda ake sawa a fina-finai da ma waɗanda ba na fina-finan ba?
Eh to, ina son waƙa gaskiya, amma dai gaskiya ni ba na son rawa saboda ban ma iya rawa ba. Amma dai ina son waƙa kuma zan iya yin waƙa in ta zo, amma gaskiya ni ban iya rawa ba kuma ba na son rawa haka sosai.
A wane abu ne kike da burin yi nan gaba?
Ina da burin abubuwa da dama in dai Allah ya amince.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai ku.